أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Dr. Murtala Kawo, shugaban cibiyar Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lamban waya 080 3762 4598, 08037624598, da Hausa 0 080 37624598. Kamar yadda yake, mukan ba mutane shawara domin su bi mu a YouTube channel namu, su yi subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da na sauran malama, domin inganta lafiyar ku da na iyalanku da na makwabtanku. Wanda ya bi a wannan channel ɗin shi ke da riba, domin duk sanda aka sa ka amfana da wani abu, ka amfanar da wani, so kaga ka samu riba 100%. So hakanan kuma a kasance da mu a wannan shafi namu na Taskar Murtala Kawo, a shi ma a dinga liking ko subscribe domin samun shirye-shiryen namu. Duka dai muna watsawa a koda yaushe. Abin da ya sa na zaɓi yau in ɗan yi magana akan wannan shayi ba don komai ba ne saboda irin matsaloli da masu jiki, masu ƙiba suke da shi. Yawanci zaka ga sun fi samun attack na ciwace-ciwace iri daban-daban. Na farko, zaka ga sun fi samun matsalan hawan jini, zaka ga sun fi samun matsalan stroke, zaka ga suna sa kai matsaloli da yawa, ciwon siga dai da sauransu, zaka ga ya fi attacking ɗin mutanen da ke da jiki. So shi yasa na yi nazari akan in ba da wani mafita ga masu wannan jiki domin ya amfane su, ya amfani su. Kuma duk wanda ya yi wannan haɗin, yake wannan haɗin, wannan shayin yake sha, da izinin Allah da taimakon Allah, duk waɗancan matsalolin da na lissafa irin su ciwon zuciya, stroke, hawan jini, ciwon siga da sauransu, insha Allah ba za su dinga attacking ɗinsa ba, muddin zai yi wannan shayin ya mai da shi shine ruwan shansa. Mai ma'ana in na ce ruwan shansa, lokacin da zai sha shayi, misali safe, dare, kai wani ma har da rana zai iya amfani da shi ya sha, domin dai ai kana ƙara ma kanka lafiya ne, domin wannan haɗin zai narkar da kitsen da ke jikinka cikin taimakon Allah. Muddin kana shan sa, ka guji shan madara, da izinin Allah zaka ga kana sauka kai da kanka, kuma sannan zaka ji jikinka babu nauyi, sannan zaka ji jijiyoyin jikinka irin ko samun wani irin makalewan jiki da jijiyoyi da sauransu, zaka ji baka samun su, saboda shi wannan haɗin shayin yana da inganci, yana buɗe ben jijiyan da ta daina jini ya daina daskarewa, ko kuma in ce a daina samun cholesterol a cikin jininka. So haka nan hantanka za ta samu lafiya, ta dinga aikin ta yadda ya kamata. Waɗannan abubuwan ba masu abu ba ne masu wahala, abu ne da za ka iya samun su a unguwanku, za ka iya samun a kasuwan unguwanku, ko kuma ma ka gama ƙila a kusa da gidanka ma ga su nan. So idan ka lazimci amfani da su, da izinin Allah, kamar yadda na faɗi, za a samu a kariya daga kamuwa da cututtuka, musamman ga mutumin da yake da jiki. Ƙila ma wani yana da jikin bai iya zuwa ya ɗan yi training ɗin nan domin ya tsinka jininsa. To amma in kai bi waɗannan method ɗin, insha Allah kai kanka za ka san kana samun zaman lafiya a jikinka. Abubuwan da zan lissafa abubuwa ne ƙwara biyar kacal. Mutum ya ɗauki takarda da biro ya rubuta, sannan kuma ka saurari abin da zan faɗi yanda za a yi amfani da su, saboda kar a kira a dinga tambaya na akan wannan abin. Na fi so in na faɗi abu yanda za ka yi amfani da shi, ka rubuta ka aje kawai, kar ka ƙara kira na akan abin, saboda ina da program da yawa. Na farko, akwai green tea.
Idan son samu ne, akwai wani green tea da ake kiran shi Biogenic. Idan aka siye shi, wannan Biogenic ɗin, sai a samo ganyen zaitun. Ganyen zaitun, in ka je Islamic chemist ana samun ganyen zaitun. Kusan duk Islamic chemist da ka je zaka samu ganyen zaitun. Sai a samo ganyen na'ana'a, wato mint leaf. Idan aka samo wannan ganyen na'ana'an, sai a samo cinnamon, wato girfa. In aka samo shi, sai a samo, akwai wani abu da za a gan shi kamar shinkafa, ana ce mai shammar. Sai a samo shi wannan shammar ɗin. Kawai sai a dinga ɗiban shi ana tafasawa. Za ka iya samo Lipton, akwai Lipton masu kyau a Islamic chemist. Za ka samu Lipton ɗin kanumfari, za ka samu Lipton citta, za ka samu Lipton na gwaiba, ga dai Lipton dai natural Lipton da yanzu ake sayar da su a Islamic wanda za su ƙara ma lafiya sosai da sosai. In baka same su ba, za ka iya amfani da top tea ɗinka. In kana shan normal yellow label tea, za ka iya amfani da shi. A haɗa ma shi, a tafasa ma shi. Idan aka tafasa shi, sai ka ebe shi ka zuba a flask ɗinka. Kawai a zuba mai siga in kana shan siga, ka dinga shan shi safe, in kana da rana ka sha, da daddare ka sha. In ma ka ci abincin, son samu ne ka ɗaura da wannan shayin naka. To da izinin Allah, in dai za ka lazimci shan wannan shayin, baka nan da sati 2, duk nauyin da jikinka yake yi, da izinin Allah za ka ji ya sake. Za ka ji yanda kana iya kasan kana fita gudu, kana zuwa training, jikinka za ka ba nauyi, ba za ka dinga wahala ba. Sannan in kana tafiya kana samun yawan haki, in Allah da za ka ji wannan hakin ta kau. Hakanan ko da ma ciwon zuciyan ya fara kama ka ne misali, insha Allah in kana shan wannan haɗin, insha Allah za ka samu waraka da yardan Allah. Wannan haɗi ne mai inganci, kar ai wasa da shi, kai ai wasa da shi, na ƙara maimaitawa. Sannan kuma yana da kyau duk wanda ya ji wannan abun, dan Allah ya ƙoƙari a sharing, a yaɗa, domin al'umman da za su amfana Allah kaɗai ya sani. Ka taimaka ma mutum, duk wanda ka taimake shi kam ka taimake shi ne wajen gabatar da addininsa, saboda idan ba lafiya addinin ma fa ba ta yiwuwa yanda ake buƙatan ta, yanda take ake son ta sosai, saboda sai da ƙarfi da lafiya ake gabatar da komai. A ta abinci ba za ka ci ba sai kana da lafiya. Don haka kula da lafiya ya fi banciya. Allah ya sa mu dace. Kar a manta a je YouTube channel namu a yi subscribing, a danna alamar nan ta ƙararrawa. Insha Allah za a dinga samun shirye-shiryenmu da na malamanmu. Allah ya sa a huta lafiya, sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. A huta lafiya. A lamban waya dai kamar yadda wani ya buƙata, 0s0 37624598. Sai an ji ku Dr. Murtala Kawo a kan titin Masana'ar, bayan gidan hakin gundumar Kawo, ke muku sallama.